فخرا حصول الختام بعيد اجتهاد لدار السلام، مبارك حتما وصغناها شعرا، مبارك سعدا بكل ابتسام، مبارك فخرا حصول الختام بعيد اجتهاد لدار السلام، مبارك حتما وصغناها شعرا، مبارك سعدا بكل ابتسام. فنلت سرورا وسعدا حبورا وأنسا بحفظ بكل انتظام، فنلت سرورا وسعدا حبورا وأنسا بحفظ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake haɗuwa a wannan yammaci na ranar Asabar, yammacin 10 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama, wanda ya dace da lissafin 1 ga watan Afrilu na shekarar miladiya ta 2023, a wannan masallaci na Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, wanda aka sani da suna a masallacin dandali da ke nan Tudun Wadan Zaria a Najeriya, a inda muke gabatar da tafsiri na Alƙur'ani mai girma. Wannan shine darasi na 10 cikin tafsirin Suratul Qasas insha Allah. Arama zai karanta mana daga faɗin Allah, fa asbaha fil Madinati khaifan yatarqab.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. فأصبح في المدينة خائفا يترقب، فإذا الذي استنصره بالأمس يستصرخه. قال له موسى إنك لغوي مبين. فلما أن أراد أن يبطش بالذي هو عدو لهما قال يا موسى أتريد أن تقتلني كما قتلت نفسا بالأمس؟ إن تريد إلا أن تكون جبارا في الأرض وما تريد أن تكون من المصلحين.
Na Allah ya saka da alkhairi. Wato kafin mu shiga, za mu yi amfani da wannan dama mu mika ta'aziyya ga ɗaya daga cikin yan uwa, wato Malam Dr. Jamil Sudani, wanda shine mataimakin shugaban majalisar malamai ta ƙaramar hukumar Zaria, wanda Allah ya wa mahaifinsa rasuwa a jiya. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi, ya mishi rahama, ya sanya iyaka wahala shi kenan, kuma ya baiwa iyalansa haƙuri. Allah ya ji ƙanshi da mu duka gaba ɗaya da sauran uwa musulmi. Allah madaukakin sarki yake cewa fa asbaha fil Madinati khaifan yatarqab fa idha alladhi istansarahu bil amsi yastasrihu qala lahu Musa innaka laghawiyyun mubin. Falamma an arada an yabtisha billadhi huwa aduwwun lahumma qala ya Musa aturidu an taqtulani kama qatalta nafsan bil ams in turidu illa an takuna jabbaran fil ard wa ma turidu an takuna min al muslihin. Waɗannan ayoyi guda biyu ci gaba ne da bayar da labari da Allah madaukakin sarki yake mana na ababen ɗaukan izina da hikimomin da ke cikin kissar Annabi Musa alaihi salam. Allah ya ce fa asbaha fil Madinati, sai ya waye gari a cikin garin, khaifan, yana cikin tsoro, ya tarakkab, yana ainihin wato waige-waige, yana neman labarin abin da ke faruwa.
Fa idan ladhi istansarahu bil ams, sai ko ya ga wancan da ya nemi taimakonsa a jiya, yastasrihu, yana neman taimakonsa a yau ma. Qala lahu Musa, sai Musa ya ce masa, innaka, lalle kai, lagawiyyun, wato mutum ne wanda kake akan karkata, mubinun, kuma karkatarka, rashin tsayawarka akan abin da ya kamata a bayyane take. Falamma an arada an yabtusha billadhi huwa aduwwun lahu, yayin da kuma Annabi Musa yayi nufin ya ɗau mataki akan wanda yake abokin gaba ga su biyu, qala, sai ya ce, ya Musa, kai Musa, a turidu an taqtulani, shin kana so ne ni ma ka kashe ni, kama qatalta nafsan bil amsi, kamar yadda jiya ma kai kisan kai? In turidu illa an takuna jabbara, babu abin da kake so a bayan ƙasa, fil ardi, a bayan ƙasa, illa an takuna jabbara, face ka kasance mai girman kai. Wa ma turidu an takuna minal muslimin, da dai baka da niyyar ka zama daga cikin masu kawo gyara. Waɗannan ayoyi guda biyu, kamar yadda muka ambata, suna ci gaba da ba mu labarin abin da ya faru. Annabi Musa ya yi kisan kai bisa kuskure, kuma ya yi nadama, ya nemi gafara Allah, kuma Allah ya ba mu labarin cewa ya gafarta mashi. Sai ya alƙawarin cewa ba zai sake taimakon wani azzalimi ba. Kuma kamar yadda muka ji daga malamai, sai aka ce Annabi Musa bai ce insha Allah ba, sai Allah ya ƙara jarabtar sa da haka. Shine washe gari yana cikin tafiya kuma yana cikin tsoro, domin yana ta tunanin me zai biyo baya, abin da ya faru na kisan da ya aikata, ko za a zo a kama shi a hukunta shi aka yi, ko me zai faru, ko me zai faru. To kuma kawai sai sake cin karo da wani yanayi irin na jiya. Shi da Allah yake cewa fa asbaha fil madinati khaifan, ya waye gari a cikin garin khaifan, yana jin tsoro, wato yana tsoron min an yu'khadha bi qatlin nafs, kar a kama shi da laifin kisan kai da yayi. Ya taraqqab, ya taraqqab bi ma'ana ya tarassad al-akhbar, yana ƙoƙarin yana kasa kunne ya ji ko akwai wani labari ke da alaka cewa an ba da izini a kamo shi, ko ana neman sa, ko an yi declare ɗin shi wanted. Shine ya taraqqab. Asalin a taraqqub shine mutum ya dinga tafiya yana waige-waige, alama mutumin da ke jin tsoro ko wanda yake cikin wata damuwa, wato yana duk inda ya ga mutane ya tsargu, duk inda ya wuce ya waiga ya ga ko wani na bin shi, shine ma'anar ya taraqqab. Wato yadda abin ya faru, kamar yadda Qurtubi ba da labari, shine bayan da Annabi Musa ya yi wannan kisa na farko, sai wasu daga cikin dangin wanda aka kashe Kibbawa suka tashi suka tafi gun Fir'auna, mai gidansu kenan, sarkinsu na azzalimai, suka kai ƙara cewa yau fa wani ba Isra'ila ya kashe musu ɗan uwa. Su kuma duk yadda za a yi suna so lalle lalle a ɗauki mataki, don ba zai yiwu a ce wasu ba zai yi waɗanda ake kallo ƙasƙantattu har su kai suna da tsaurin idan da za su dinga kashe manyan garin nan ba. Domin su a Banu Isra'ila su ne mustad'afuna, su ne masu rauni, su kuma Kibbawa su ne manyan gari. Su Banu Isra'ila su ake bautawa, su ake zalunta. Don haka inda wani aka kashe cikin Banu Isra'ila ba komai ba, an kashe banza ne. Amma yanzu Banu Isra'ila ne wani daga cikinsu ya kashe ɗaya daga cikin Kibbawa. Saboda haka suka je suka ce ba su yarda ba. Sai Fir'auna ya ce to ba a san waye kisan ba, kuma babu shaida akan kowa. Idan kun san wanda ya kisan ko kuna da shaida akan waye yayi, ku je ku zo mun da shi sai a ɗau mataki. Saboda haka sai zama babu wani bayani cikakke da za a gane waye ya kisa. Na amma Annabi Musa shi yana cikin tsoro. Fa idan ladhi istansarahu bil ams, yana cikin yawo kawai sai ga wancan ba Isra'ilan da ya nemi taimakon shi a jiya, taimakon nan da ya kai shi zuwa ga kashe Bakibɗan nan, sai ya gan shi yastasrihu, a yau ma yana ƙwalla mashi kira, ai yastaghithu bihi, daga as-surah, ƙwalla kira, kamar yadda mutumin da ke neman agaji zai ƙwalla ihu ya ce a taimaka mu, ko ya ihu ya ce wayyo kaza ko ɓarawo ko makamancin haka. A faɗinsa da ya yi cewa Annabi Musa ya ce mishi innaka lagawiyyun mubin. Wato Annabi Musa shi ya faɗi wannan magana, qala Musa. To waye wanda Musa ya faɗa mawa? Shine dai wannan ba Isra'ila.
Wanda kamar da Ibnu Abbas radiyallahu anhu ma yake ambata a cikin riwayar Ibn Abi Hatim cewa da shi yake, duk da yake wasu malamai suna ganin wata fassara da ba madadin ce fassara tsayayya, cewa da ya gan shi ya je yana ɗaga masa murya sai ce amma dai kai mutum ne wanda yake kana da matsala, kana da matsala, yaushe za ka zo jiya ka yi irin wannan abun yau kuma ka ƙara yi. Algawaya da ya ce gawiyun, wato shine mutumin da yake akan yake bin wani bata, yake bin wani sarrai, yake kan wata turba mara kyau. Annabi Musa yake ce mishi kai jiya ka sa na bi san raina, kai jiya ka sa ne kuskure, aghwaytani bil amsi faqataltu nafsan, kai da ka sa jiya na kashe rai, yanzu kuma ka zo kana so ka nuna cewa za ka sake buƙatar taimako na. Shi yake nufi da al-ghawi, wato kai maɓarnaci ne. Domin al-ghawaya tana zuwa da ma'anar barna, kamar da Allah ke cewa kad tabayyana rushdu min al-ghayy, shari'a ta bayyana, to me ya kasan shari'a? Bata. Haka da Allah ya ce ma dalla sahibukum wa ma gawa, ma abokin naku bai bata ba kuma ba mashirmaci ba ne, ba akan batil yake ba. Haka kamar barin Allah wa shu'ara'u yattabi'uhumul ghawun, ay ahlul batil, su ne suke biyo mawaka. A Tha'alabi yana cewa al-gawaya a nan tana nufin abdalal fil mu'taqad aw dalal fil ra'yi, mutum ya bace a wajen wani tunani ko ya bace a wajen wani abu da ya fahimta, ya kuskuren fahimta, shi ake ce ma al-gawaya. Wato ba bata wanda mutum ya yi ta da gangan ba, ita ba a ce mata al-gawaya. Saboda kuma dai me yake nufi? Annabi Musa ya ce mishi lalle kai mutum ne da ke kan barna, ko mutum ne da ke kan bata, ko mutum ne marasa gaskiya, ko mutum ne wanda yake bai san bai da tunani. Wata kalma ce kwatankwacin haka. Ya ce kuma wannan bata ta wannan shirman naka a bayyane yake a fili, kowa yana iya ganin shirman da kake a kan shi. Allah ya tsare. Sai ya ce sai Allah yake cewa falamma an arada an yabtasha bil ladhi huwa aduwwun lahu. Yayin da Annabi Musa bayan da ya faɗi wannan magana, kuma sai ya ga dai wajibi ne akan shi ya taimaki ba Isra'ila, to sai ya tashi da nufin zai shiga tsakani. A cikin labarin kamar da zuwa cikin labarai na Isra'iliyat wanda malaman tafsiri suke kawowa cewa shi wannan ba Isra'ila zai wuce ne kawai, sai wannan bakin ɗan ya kira shi, ya kira shi sai ya ce ga itace nan, ita kwasa kana kai min gida. Domin haka suke musulmai da su kawai kamar wasu bayi. Ya ce kawai kwashi itacen nan ka kai min gida, sai ya ce ba zai kwasa ba. Shi ne ba sai ya rufe shi da duka. A daidai lokacin da Annabi Musa ya zo tara ana dukan shi, shi kuma yana ihu yana neman agaji. Sai Annabi Musa ya yi nufin zai je tunkuɗe wannan bakin ɗe da ke dukan wannan ba Isra'ila. Shi kuma ba Isra'ila a daidai lokacin, saboda wannan magana da Musa ya gaya mai cewa ba ka kyautawa, kana nema ka dinga jawo fitina, sai ya ɗauka Annabi Musa ya zaɓi da ne shi zai daka. Ko mun gane? Shi ne sai maza ya ce ya Musa a turidu an taqtulani kama qatalta nafsan bil amsi. Annabi Musa abun kuma ya dawo kanmu ne mu yan uwan naka, jiya jiya ka kashe wani, yau kuma ni kake so ka kashe. Shi Annabi Musa yana so ya kare mai fada, shi kuma saboda fadan da Annabi Musa ya yi mishi ya gallaza mai magana, sai ya ɗauka shi za a buga. To sai ya tuna abin da ya faru jiya, sai hankalin shi ya tashi. Nan da nan shi ne sai ya ce a turidu an taqtulani kama qatalta nafsan bil amsi, wato so kake ni ma ka buge ni kwaf ɗaya ka kashe ni irin yadda ka yi kisa jiya. Shine sai ya ƙara da wata aliki yake cewa wato in turidu illa an takuna jabbaran fil ard, ce wallahi babu wani kai mutum ne wanda kake mai girman kai jabbari a bayan ƙasa, ba gyara kake nema ba, ƙarya kake wallahi. Ba wani kirkin da kake so ka dinga yi mana mu Isra'ila, kana zuga mu kana nuna mana cewa kai namu ne, ashe azzalimi ne. Ya ga Annabi Musa wannan mummunan magana. Waɗannan ayoyi kenan guda biyu waɗanda za mu ji wasu fa'idoji daga cikinsu kafin mu wuce. Kafin nan da ya ce falamma an arada, za mu ga an maimaita lafazin an arada an.
To wannan an ta farko irin wanda muka ambata ne a wani darasin mu wanda malaman nahu suke ce mata za'ida. Kamar yadda muka ambata a can, in aka ce za'id a wajen irabi ba ana nufin wai an ƙara wani abu wanda bai kamata a ƙara a Qur'ani ba. A'a, suna nufin za'ida ce taukidil ma'ana, za'ida ce don ƙara ƙarfin ma'ana, ko kuma tana iya zama za'ida da tazyinin lafaz, don ƙara kyan lafazi. Ba ƙari ce kamar yadda wasu malamai kamar malaman nahawun Kufa su suna taka tsantsan, ba su so su kira wani abu da suna za'id, sai su ce mata sila, haka suke ce mata, wato mahaɗin zance. Sai su ce a ganin su in an ce mata wato za'ida, to kamar an nuna taladabi ga Alƙur'ani. To wannan mummunan tunani ne kawai ya zai cikin kwakwalwarsu, domin su fara suka ce sila, in wani ya ga dama zai ce mummunan magana ce. Kenan suna nufin zancen Qur'ani ya tsinke da sun kulla shi, kaga sai wani ya faɗa shi. Kamar yadda ne wani ya je cikin wani fanni da ba fanninsa ba ya faɗo ta magana, dole masu fannin suka cewa ya musu shige. Da haka ana iya ce mata za'ida, irin ta ce kamar faɗin Allah falamma an ja al-bashir, falamma an ja al-bashir, da kuma idan muka ɗauki kaman walamma an ja'at rusuluna lutan si'abi, zaka ga kamar da faɗa a ran inda gama garin zance ne duka wannan zaka iya cire ta, zancen ba zai kare ba. Zaka iya cewa falamma arada an yabtasha, zaka iya cewa falamma ja al-bashir, zaka iya cewa falamma ja'at rusuluna lutan, duk zaka iya faɗin haka a larabci. To amma a ƙur'anance wannan ƙarin an ɗin yana ƙara wani armashi ne na ma'ana ga zancen. Wallahu a'lam. Al-Imam al-Qurtubi a nan yake cewa, ya ce Musa alaihi salam lam yusalli sayfan, dan Musa ba takobi ya zari, wala ta'anahu bi rumhi, ba kuma sukan wannan mutumin yayi da mashi ba, wa inna ma wakaza, kawai dukan sa yayi, wa kanat maitatuhu fi wakazati na jiyan kenan. Yace sai zama mutuwarsa, ashe ran shi yana nan cikin bakinsa ya kusa mutuwa, da haka ana dukan shi sai zo da ƙara kwana. Wal batash da ya ce falamma arada an yabtasha, abin da yake da al batash ya kunu bil yadi, kamar duka da hannu, wa aqalluhu al waqt, mafi karanci shine kamar naushi, wa dafa ko ka tura mutum, wa yadihi bis sauti, sannan ana iya cewa kuma duka da bulala shi ma a ce mishi al batash, wal asa ko da sanda, wa yadihi al hadid, daga nan kuma sai sara da makami na ƙarfe. Sai Ibnu al-Qurtubi yake cewa wal kullu mazmum, ya ce duka wannan abin zargi ne, laifi ne ka daki wani ko da hannu ko da naushi ko da turewa ko da sanda ko da bulala, balantana kuma da ƙarfe. Yace illa bi haqqin, sai abin da shari'a ta ba da dama, sai haddi ko ta'ziri ko abun yaƙi ko makamantansu. Yace wal ayatu, kaga wannan aya da ke magana akan Annabi Musa yayi duka har ya kisa, ya ce nazalat khabaran amman taqaddama, ta zo ne dan ta ba da labarin wasu al'umma da suka wuce min al'ummi, wa wa'adan min Allah azza wa jalla lana. Allah yana mana wa'azi ne akan mu shiga taitayi mu. Yace fi mujanabati dhalika al-fi'l, ana mana wa'azi ne akan cewa mu guji saurin fushi, mu guji saurin kai naushi, mu guji saurin yanke hukunci akan abin da mu riga mun bincike ba. Saboda kawai ne ɗauka cewa ai tunda akwai da ake cewa shar'u man qablana shar'un lana, ai shari'a wanda suka gabaci mu muna aiki da ita, shikenan da ka je wuri ko ka dinga daga hammata kana kai wa mutane duka, ba abin da ake nufi kenan. A wa'azi ne da jan kunne da ɗaukar izina akan cewa mutum ya yi ƙoƙari ya dinga gintse fushinsa, ya iya lissafa abin da zai yi. Duk abin da za ka aikata da ya shafi lafiyar wani ko rayuwarsa, ka dinga tunanin hukuncin shi a shari'a da kuma abin da zai biyo baya idan kayan aikata. Allah ya ce, Annabi Musa yana cewa ya Musa aturidu an taqtulani kama qatalta nafsan bil ams in turidu illa an takuna jabbaran fil ard. To al-jabbar a nan ma'anar shi kamar da muka fassara shi ne al-mutakabbir, wato mutum mai girman kai. Dama kuma girman kai kamar da malamai suke cewa kamar da zuwa cikin hadisi shine mai batrun nas, raina mutane, a batrul haqqi wa ghamdun nas, kin gaskiya da kuma raina mutane. Amma aljabbar a matsayin shi na suna na Allah yana daga cikin asma'ul lahi husna, Yana zuwa da ma'ana ɗayan guda huɗu ne. Ma'anarsa ta farko, aljabbar shine allazi yujbiru da'ifa, Allah wanda yake sanya wa masu rauni ƙarfi, wa yughnil faqira, Allah mai wadatar da talaka. A shi za ake ce ma abin ɗauri, karan ɗauri da ake ɗaura mutum idan ya kare, Larabawa suke ce mata aljabira, saboda tana ita take matsayi ɗauri. Aljabar shine ɗaurin abu. To Allah aljabbar mai ƙarfafan talakawa, mai sauƙaƙa wa mabukata, wanda yake mai ƙarfafa mai rauni. Yana ba kuma da ma'anar alƙahar, shine mene? Shine wanda yake sama da kowa, wanda kowa ya rankwafa masa, da muminai da kafirai da munafukai da kowa ya rankwafa a gaban Allah bai isa ba. Sannan aljabbar ta ba da ma'anar al'aliyu, wato maɗaukaki. Tana kuma zuwa da ma'anan al-mutakabbir, wanda yake ya girmama daga duk wani abokin tarayya, ya fi ƙarfin duk wani abokin kwatance. Kamar da Allah yake cewa huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddus as-salam al-mu'min al-muhaymin al-aziz al-jabbar al-mutakabbir subhanallahi amma yushriku. Kaga Allah ya lissafa daga cikin sunayensa akwai al-jabbar. Sannan ya zo a cikin hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah yana wa kanshi kirari, yana cewa ana al-jabbar, aina al-jabbaruna wal mutakabbirun. Allah ya ce ni ne maɗaukaki, ni ne wanda na fi ƙarfin kowa, ni ne Allah wanda nake ƙaharu akan kowa. Ina sauran mutanen duniya masu girman kai da ƙarya, masu ganin su sun fi ƙarfin kowa. A cikin littafin al-Isaba fi Tamyiz Sahaba, al-Imam al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani, Allah ya gafarta mishi, ya ba da labarin wani mutum cikin sahabbai da suka musulunta a gun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya tambaye shi ya ce yaya sunanka? Ya ce Jabbar ibn al-Harith. Sai annabi ya ce mishi bal anta Abdul Jabbar. Ce ya sunanka? Ya ce sunana Jabbar dan Harith. Annabi ya ce a wannan sunan ya maka nauyi, sunan Allah ne. Da haka na canza ma suna zuwa Abdul Jabbar, tunda babanka shi sunan shi Haris, to a bashi a haka. Sunan wannan sahabin kenan Abdul Jabbar ibn al-Harith, wanda ya rubuta hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hani game da dandake dawakai ko makamantansu. Da haka ba daidai ba ne a sa mutum suna irin wannan, domin suna ne da yake banci Allah. Sai dai a ce Abdul Jabbar, bawan Allah wanda yake maɗaukaki. Amma a wajen siffa to ana iya siffanta mutum kamar da aka siffanta, aka yi siffanta wanda ne siffanta ta zo ne a muhalli na zalunci. Amma za a iya siffanta wani a ce wani yana da jabberanci, wato a muhalli na zarginsa akan aiki, amma ka a ce sunan mutum ne. Ya ce wa ma turidu an takuna minal muslimin, sam ba ka so ka zama daga cikin masu kawo gyara. Kaga wai annabin Allah ake wannan irin muguwar fasara, Allah ka tsare. Da haka wannan ayoyi guda biyu masu albarka, da gaskiya abin da za mu cira wanda yake kai tsaye muna ganin sa a ciki shine wannan ɗabi'a ta mutane. Ɗabi'a ta mutane game da wanda ka taimake shi yau, gobe in ya gaba ka taimake shi ba sai ya manta da taimakon da ka mishi. Wannan tana daga cikin ɗabi'a mutane, wato butulci, manta alkhairi. Jiya jiya Annabi Musa ya taimake shi ya ƙwace shi, yau kuma shi ke Annabi Musa wannan sharri da tonan asiri. Wanda a sanadiyar wannan maganar da ya faɗa ne labari ya juya ya juya har ya kai kunnen Fir'auna. Domin kaga sirrin ya wuce tsakanin su biyu. Wannan mutumin na uku yana ji ya ce oke dama kai ne ka kashe na jiyar nan, sai mu je kai rahoto. Kaga ya tuna Annabi Musa asiri, sanadiyar gudu Annabi Musa ya bar garin kenan. Saboda haka duk sanda zaka taimaki wani, ka taimake shi dan Allah. Allah shi ya gani kuma shi Allah baya butulci kuma zai karɓa maka. Amma kar kai tunanin dan ka taimaki wani a rayuwarsa ko a neman iliminsa ko a wani abu da yake da alaƙa da kasuwanci ko menene, to ka ɗauka wannan yana nufin har abada yana da wala'i gare ka, zai ci gaba da yi maka abin da ya dace. Yana ganin wani abu da ba haka yake tsammani ba, zai bace ba ka. Wannan yana daga cikin, in ka fahimci wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam, to za ka rage zama disappointed. Saboda ma ka san ana tsammanin ɗan adam yayi haka, ɗan adam yana iya canzawa baina ashiyatin wa duhaha, daga masoyi zuwa maki ko daga maki zuwa masoyi.
Wannan yana cikin ɗabi'ar ɗan adam da za mu iya gani daga cikin wannan aya. Sannan abu na biyu a waɗannan ayoyi, malamai suka ce wannan yana nuna halascin jin tsoro yana iya kuma faruwa ga har manyan mutane. Annabi Musa gashi an ce fa asba fil madinati khaifan yataraqqab, yana jin tsoro. Al-Imam al-Qurtubi da ya yana wannan magana sai ya kawo wata magana mai ban sha'awa. Yake yaba wa al-Imam al-Hasan al-Basri. Al-Imam al-Hasan al-Basri, Allah ya gafarta mishi, aka zo aka bashi labarin wani jarumi da ake ce ma Amir ibn Abdullah. Amir ibn Abdullah jarumi ne, komanda ne na soja wanda ba shi da tsoro kwata-kwata, irin mutanen da ne da suke takama da rashin tsoro, masu iya shiga duk wani rikici su fita lafiya. Aka ce shi wannan mutumin da shi da rundunar shi ta sojoji suna kan hanya, sun yada zango za su sha ruwa a wata rijiya. Suna leƙa bakin rijiyar nan ko sai suka ga zaki a bakin rijiyar, sai kowa ya yi tiris. Sai shi wannan mutumin da ya shahara a wurin rashin tsoro, shi sai ya tashi ya tafi, ya je kuma ya ɗebo ruwan nan daga rijiyar nan, ya dawo salin alin lafiya da ba abin da ya shafe shi. Ko da ya dawo sai mutane suke ce mishi, amma wannan abin da ka yi ba sunan shi jarumta ba, sunan shi ganganci. Ganganci ne ka yi wannan, ba jarumta ba ne. Yana buɗe baki sai yake ce musu, ya ce, li'an takhtalifa al-asinnatu fi jawfi ahabbu ilayya min an ya'lama Allahu anni akhafu siwahu. Yace wallahi da a ce Allah ya gane, Allah ya fahimci, Allah ya san cewa ni Amiru ina tsoron wani halitta ba shi ba, ya ce ya kuma sauƙi wannan zakin ya tattauna da haƙoransa. Na zaɓi zakin nan ya kashe ni akan na bayyana a matsayin matsoraci. Abin da yake nufi, wato mun gama shi yana nufin abun shi wannan, a shi abun shi ma tsoro ma saban Allah ne. Tsoro da zaka ji in ka ji wani ƙara ko ka ga wani abu da bai maka ba ka ruga da gudu ko ka yi tsalle ko ka fitowa daga gida, shi abun shi wannan ma saban Allah ne. Ba malami ba ne, soja ne. Shi ko wannan babban malami masanin fiqhu sai ya ce kad khafa man kana khairan min Amir. Shi akwai wani wanda ya fi Amir alkhairi a wurin Allah kuma ya ji tsoro, kuma Allah bai zarge shi akan tsoron ba. Aka ce wane ne? Ya ce huwa Musa alaihi salam, Annabi Musa. Sannan sai karanta masa wannan ayoyin, fa asbaha fil madinati khaifan yataraqab. Ya sake karanta masa cikin Daha, fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa qulna la takhaf. Ce to dan haka tsoro ba abin zargi ba ne, in dai na ɗabi'a ne ba abin zargi ba ne. Kamar yadda muka ambata a yunwa, jin yunwa, jin bacci, farin ciki, jin haushi, jin takaici, duk waɗannan ɗabi'u ne da Allah ya ci ɗan adam da su. To da an samu mutum ya ji haushi bai yi laifi ba, da an samu mutum ya yi farin ciki bai yi laifi ba. Abin da zai zama laifi shi ne ka sarrafa wannan ɗabi'a, wannan emotion ɗin ka sarrafa shi zuwa ga wani abu da Allah ya haramta. A ce saboda kana cikin farin ciki sai ka je ka sha giya, ko ka faɗi magana mara kyau, ko ka yi kafirci, ko saboda kana cikin baƙin ciki ka dinga tunanin Allah bai kyauta maka ba da ire-irensu. To wannan shi ne zai zama sabo. Ko saboda kana jin yunwa misali ka je ka yi ƙwacen abinci, ko ka ci abin da bai halasta ba. Ko kuma yanzu misali da azumin nan, yanzu da la'asar nan kawai saboda kawai ka ji yunwa ka ce kai ka fasa azumi bari ka ci abinci. Kaga wannan shi ne abin zargi. Domin malamai suna cewa niyya kawai in kai cewa na fasa azumin nan, to azumin ya kare. In kai niyya cewa kai bari in je in ci abinci, gaskiya ba zan yi azumin nan ba, to kana faɗan wannan a cikin zuciyarka suka ce azumin ya kare, kuma ka yi mummunan alkawari. Kaga yin wani abu da ya saba wa shari'a shine laifi, ba wai istijaba ga ɗabi'a ka ta ɗan adam ba. Wannan ba wanda ya sai ya ƙi yin su. Saboda haka shi tsoro ba haramun ba ne, ba kuma abun aibatawa ba. Abin da yake abun aibatawa wanda kuma yake wajibi a bambance tsakanin shi da tsakanin tsoro shine aljubun, ragwantaka. Wato mutum ya zama rago, ya zama malalaci, ya zama wanda bai da ƙarfin zuciya. Wannan shine abin zargi musamman ga mazaje. Har ma Annabi sallallahu alaihi wasallama yana addu'a a cikin addu'o'in shi yana cewa Allahumma inni a'udhu bika Min alhammi wal hazani wal ajazi wal kasali, sai yana cewa wal bukhli wal jubn. Allah, ina neman ka tsare ni daga alham, bakin ciki, wal huzn, da damuwa, wal ajaz, da gazawa, wal kasal, da lalaci, wal bukhl, da rowa, sai kuma ya ce wal jubn, da kasancewa da mutuwar zuciya. Waɗannan duk suna daga cikin munanan ɗabi'u da Allah madaukakin sarki da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi Allah ya tsare shi daga sharrin su. Kaga wannan sharri ne, shine mutum ya zama malalaci, har abin da ya kamata ya yi ma ya kasa yi, har abin da in zai yi a mai dariya a cikin abokai, har abin da za a yi mai gori, ya zama malalaci, mara ƙarfin zuciya. Ban san wata kalmar da zan faɗa ta wuce haka. Aljubun dai shine abin da yake da bambanci da alkhawf. Shi alkhawf ma'anarsa kawai shine wato damuwar me zai faru, kamar yadda Allah yake cewa faman khafa min musin janafan aw ithman, kaga yana tsoron me zai biyo baya, ko kuma alkhashiya, taka tsantsan, kamar yadda Allah yake cewa tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'a. To wannan shine tsoron da babu laifi a kansa. Amma tsoro irin na sanya lalaci da mutuwar zuciya da abin da za ka gani a yi ce Allah wadare, to wannan abin zargi ne. Almisali jama'a, irin abin da wato za ka ji labarin ana tirsasa wa mutane suna yi. Allah Ubangiji ka tsare al'umma daga irin wannan bala'i. Irin wannan bala'in na banditry da za a ce mutum yana tsaye har wasu matsiyata marasa arziki su zina da matar shi ko shi a gabansa yana tsaye. To gaskiya wannan aljubun ne wannan. Ya kamata duk abin da zai gara a kashe shi kafin ya ga wannan abu. Bai kamata ya bari a rayuwarsa yana tsaye ya gana wannan. Gara ya mutu da sharaf ɗinsa. Amma wani za ka iya ba shi uzuri baka san ya suka mai. Amma dai al'aslu shine ya zama kana shirye da ƙasar yadda rayuwarka don kare addininka da mutuncinka da iyalinka. To wannan shine jarumta. Akasin haka to ire-iren wannan shi ake nufi da ragwantaka. Kana tsaye a ci mutuncinka ko a ci mutuncin addininka ko a ci mutuncin iyalinka ka kasa komai. To wannan aljubun ne, wannan abun neman tsari ne daga gare shi. Amma ya bambanta da tsoro, taka tsantsan da kuma bin abu a sannu. Wallahu a'lam. Abu na gaba shine za mu ji Annabi Musa ya ce wa wancan bawa a wancan ba Isra'ila ya ce masa innaka lagawiyyun mubin, lalle kai mutumin banza ne misali, ko kai mutum ne mara kirki, ko kai mutum ne wanda yake ba ka san gaskiya. To wannan kaga a Hausa za a iya cewa zagi ne ko? Annabi Musa ya yi ɓatanci kenan ko ya yi zagi, ba abin da ake nufi kenan. Akwai karatu da malamai suke da shi da yawa akan hukunce-hukuncen lafuza irin waɗannan zagi ko la'anta ko ɓatanci ko makamantansu, ya ake lissafa su. Idan kana so ka ga bayanai akan wannan zaka kuma littattafai kamar Al-Azkar Nawawiyya na al-Imam Nawawi da littafin Mu'jamu Manahil Alfaz, a guda biyu ne, akwai na al-Imam Sheikh Alama Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen ko kuma na Dr. Bakar Abdullahi Abu Zaid, Allah ya gafarta musu gaba ɗayan su, da kuma wasu littattafai kamar Mughnil Muhtaj da ire-irensu, kamar littafin abin nan Al-Ahkam Al-Kubra na Al-Ishbili. To idan muka takaita bayani akan su, abin da za mu ce shi farko dai mu sani Allah madaukakin sarki da ya halicci ɗan adam ya girmama shi, wala kad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahr. Allah ya girmama ɗan adam kuma ya umarni da ɗan adam da su girmama junansu, su kare mutuncin junansu. Nasoshin shari'a da yawa musamman hadisai sun zo da umarni akan mutunta juna da kuma hani game da cin zarafi ko aibata juna. To amma akwai wuraren da zai iya halasta mutum ya faɗi kalma wacce take asali bai dace ya faɗe ta ba, kalma ta ramuwa ko kalma ta zagi ko kalma ta ashar wadda tana da mahallinta a shari'a a wurare kamar haka. Malamai suka ce a wajen addifa'i an haqq, wajen kare gaskiya Ko addifa'u an nafs, ko wajen kare kanka. Saboda Allah yana cewa la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulim. Allah bai san wani ya bayyana wata mummunan magana sai in wanda aka cuce shi. To bisa fassarar wanda suke ganin wannan istisna'i ne muttasili, kaga kenan idan an cuci mutum an zalunce shi, yana iya bayyana as-su'u min al-qawl, zai iya bayyana gwargwadon buƙata. A suka ce fa innahu yajuzu an yad'u ala man zalama, ya halasta idan an cuci mutum alal akalla ya ce Allah ya isa, ko kuma ban yafe maka ba, ko makamancin haka. Allah kuma yana cewa a waje wala man intasara ba'da zulmihi wa ulaika ma alaihim min sabil, wanda ya rama cutar wanda aka yi masa wannan bai yi laifi ba. Haka kuma a cikin hadisin al-Imam Muslim, manzo Allah sai ya ce al-mutasabbani ma qala, wanda suka zagi junansu to kowa abin da ya faɗa akan ɗayan ya tabbata akan shi. Annabi ya ce fa alal badi, amma laifin yana kan wanda ya fara, malam ya atadil mazlum, matukan wanda aka zage shi bai ƙara akan abin da aka zage ba. Wato wani ya ce kai wawa, sai ka ce mishi kai ma wawa, to shikenan kun zama wawaye, shine almutasabani ma ƙara, dukan ku da gaske ne kun zama wawaye. Amma kuma laifin wannan mugun maganar duka guda biyu yana kan wanda ya fara. Shi wanda bai fa, wanda ya rama shi bai da zunubi, amma shi ma wawa ne. Kun gani? Shi ne ma'ana almutasabani ma ƙala, suna nan akan abin da suka faɗa wa junansu. Amma annabi ya ce albadi'u fa'al albadi, zunubin na kan wanda ya fara, malam ya atadil mazlum. Kaga wannan ka kalle sai kaga abin da zai fi dacewa daga gara kawai ka hakura tun farko, saboda babu wani riba a ciki, tunda abin da ka faɗa ɗin an ce kai ma ya dawo kanka. Wannan ma kuma ba ana nufin kar ka faɗi abin da zai kai ga iyayen mutum, ka tsaya a kan shi shi da ya maka. Kar ka ce ka ci abu kazan kazan gidan kuɗin da ake faɗa, ko dan kaza kazan iyayen wananka, to kana yin wannan ka zama azalimi. Duk abin da za ka faɗa na zagi kar ya wuce kan wanda ya ci mutuncin ka ko ya zalunce ka. Iyayen shi ba su san an yi ba, ta yi ma ba sa raye, ta yi ma ba su goyi bayan shi a kai ba. To wannan na farko kenan. Na biyu, a mu sani da cewa mafi alkhairi gare ka, kamar yadda fara ambato, idan an cuce ka shine ka yi haƙuri, ka bar wa Allah. Allah ya ce zai karɓan maka fiye da abin da za ka karɓa ke. Ma'ana ko da wani babba ne za a wannan ya ji labarin an cuce ka sai ya buga mana cewa na ina ji an baka kaza amma ka bari ba kuma za ka maka samu ka. Ai in dan mutunci ne ka zaka ce to na gode Alhaji, amma ka ce a'a a banni kawai zan kwata da kai. To kamar haka ne muke, Allah ya ce mu bar mishi, mun ce a'a. Aka ji an mutum yana cewa wallahi ba zan bari ba, ana dan Allah wani kafin ya ce wallahi ba isa ba, wani ba ya ce in saboda kasa ta ne wallahi ba isa ba. Allah ya ji kamar labari na ya ce dole ka ji na faɗa haka ba kawai ne, bai san in ya je wani gari ya ga yawan garin aka ce ya faɗi wannan magana ba zai faɗe ta ba. In ya ga yawan mutane ya san bayan da ya sama da ƙasar ta haɗe da ya yi fushi, ko mun fushin shi sai dai shi ya fashe kawai. To da haka akwai addu'a al-Imam Bukhari ya rawaito ta a cikin Al-Adab al-Mufrad da al-Imam Abu al-Qasim al-Tabarani a cikin Kitabud Du'a, wanda ita ce addu'ar da ake yi idan an cuci mutum, kamar yadda wasu muke cewa Allah ya isa. Dama ai Allah da kanshi ya ce wannan addu'a ba na barin ta sai na rama ma wanda ya yi ta. Ittaqi da'watal mazlum fa innahu laysa bainaha wa bainal lahi hijab. Shine Allah ya ce ka bari din zai kwata maka. Allah ya ce ya ku mugaye, ku yi taka tsantsan da addu'ar da Allah ya isa wanda aka cuta, saboda tsakaninta da Allah babu wani shamaki, kai tsaye Allah yake karɓa ya ce ka nemi agaji na, wallahi sai na baka agajin da kake nema. To da za ka bawa Allah da yafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan an cuci mutum, Annabi yana yawaita wannan addu'a ya ce Allahumma aslih li sam'i wa basari waj'alhum alwarithaini minni wansurni ala man zalamani wa arini minhu tha'ari. Yace ya Allah, ka inganta mini kunne na da idona, Allah ka sanya su zama su ne magadan abin da na, wato su riƙe abin da na ji mai kyau. Ya Allah, ka taimake ni akan wanda ya cuce ni, kuma.
Allah ka sa na ga fansata a kansa. To ka riƙe wannan addu'a ka dinga ko da Hausa ne. Allahumma aslih li sam'i wa basari waj'alhum alwarithaini minni wansurni ala man zalamani wa arini minhu tha'ri. Addu'a ce tabbatacciya daga harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mataki na biyu kenan. Abu na uku da ya kamata mu sani shine, kamar yadda fara ambata, baya halasta in ka zo dan mutum ya cutar da kai zaka faɗi magana a kansa. Baya halasta ka haɗa da iyayensa ko ka haɗa da al'ummarsa ko da danginsa ko da ƙabilarsa, ka ce ɗan kaza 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 ko mutumin gari kaza, duk al'ummar garin ko ƙabila kaza ma ta ci abu kazan kazanta. Wani ya haɗa da sarkin garin, wani ya haɗa da wasu kakannin gaba da ba san ina ne kaburburansa. To wannan zalunci ne jama'a, ba daidai ba ne. Shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana suna zaune, sai na Abubakar, sai wani mutum ya zo sai ya faɗa sai na Abubakar bakan magana, sai na Abubakar bai rama ba. Ya sake faɗa mishi wata bakan magana, sai na Abubakar bai rama ba. Ya sake faɗan ta uku, sai na Abubakar kawai sai ya fushi, sai shi ma sai ya rama. Yana rama sai Annabi ya ce sai an jima, ya tashi ba wajen. Sai na Abubakar ya fushi ya ce, ya manzo Allah, ya haka? Ya ce to ai na ga ka biye mishi ne. Da ya na farkon nan ka ƙyale shi, sai Allah ya aje mala'iku suna rama maka. Da ya na biyu ka ƙyale shi, sai Allah ya ƙara yawan mala'iku suna rama maka. Amma kana ramawa sai suka watse suka ba wajen. Sai na ga babu amfanin zauna. To haka da haka sojoji ne na Allah za su dinga rama maka an zage ka baka rama. Amma ka sai yana da wahala. Yana da wahala. Eh. Wala in sabartum lahu khairul lisabirin. Wata rana a gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka, wata cikin matan manzo Allah, ina jin Zainab ba na manta ba. Don sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Aisha ta zo ta fara faɗan magana irin wanda ka san kishiyoyi suna faɗa. Kaza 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 kaza. Aisha ta yi shiru bata ce komai ba. Saboda tana so ta ga ra'ayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bata dama ta rama ko babu kowa. Da ta ƙara kallon sai ya ce dunaki fantasiru, to ai sai ki rama da ko. Sai ku tashi ta ma ta mai da magana, ta mai da magana, ta mai da magana. Shi ko ya taɓa mishi yana kallon su. Sai yake cewa inna habnatu Abi Bakar, lalle ai gida Abubakar ce wannan. Wato jaruma ce ita ma. To abin da yasa Allah bai hana su ba, saboda ɗabi'an mata, idan ba a bata ta mayar wa wani ce ai ta an zalunce ta, an nuna mata ba a san ta a gidan nan. Tsakani da Allah ana nuna bambanci, eh ana maganar malamai, har ana maka wahayi, amma baka yi adalci a gidan. Haka za su ce. Sai su shiga cikin wani yanayi.
Haka.
To ko ka san mata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya Aisha ɗin nan ba ya ga kanta na ciwo, kawai cewa me ke damu ki? Ce kaina na ciwo. Sai ce ke me damu ki? In ma mutuwa kika yi yau, ni Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni zan miki wanka da miki likafa ne saki a kabari, to me matsalar ki? Tace eh mana, wato ka kosa ma a mutu kai wani auren.
Mata.
Yana nuna mata falala, ita kuma zalunta ta. To kaga saboda haka su mata sai an bi su a hankali.
Now.
In wata matar ka ta zagi ɗaya, in ka ce kan kirama, to shikenan ka zama azzalimi, sunan ka kenan azzalimi. Za a je a juya labarin, an jima kaɗan za ka ji shi a Please Hide My ID.
Eh.
An kai ka kan Facebook ko Twitter an ja ba labarin ka cewa ai wani malami ne ma masani ne, amma kin zalunci da yake. Mutane sama da dubu su ɗauki alhaki a kanka. To tun wurin gara ka bata tarama, sai in ta wuce maka inda za ka ce to ya isa haka. Shi za a nabi masu karama, ba wai dan asali ya kamata su rama da a malam al-imam al-khatib ash-Sharbini yake cewa a cikin littafin shi mai suna Bughyal Muhtaj, yake cewa har auren da ya halasta a yi zagi, fa inna ma yajuzu, kadai ya halasta ne bima laysa kadiban, ka zagi mutum da abin da daman can ba ƙarya ba ne. Kamar ka ce sai ce kamar ka ya zalim, kamar ka ce mishi kai azzalimi, ya ce li'annana kullana zalimuna. To dukan muna cutar kanmu akalla, kamar karatun da muka yi na jiya ko, ya ce da aka ce mutum kai azzalimi, to wannan zagi ne ko amma kai ƙarya ba. Ko ka ce mishi ya ahmaq, kai wawa. So dukan mu dan adam muna da wauta, kamar da Allah ya ce innahu kana zaluman jahula. Duk dan adam yana da zalunci kuma yana da wauta. To za ka yi kiran mutum da suna azzalimi ko da suna wawa, ya ce saboda wannan alama fi nafsil amri, ba ka mai ƙarya ba. In aka tafi fassara ta tafi ta tafi. Amma ka ji mutum ya ce ɗan zina ne wani, kuma ƙarya ne bai da hujja. Ko ya ce ɗan luwaɗi ne, ko ya ce mashi munafiki, ko a ce mata algunguma ko annamimiya.
Duk waɗannan suna iya zama sharri ne, ƙage ne. To da haka za a rubuta maka zunubin sharri da ƙage. To fa duk wannan, walakin nan aula wal akmal, wanda ya fi dacewa da mumini, ya fi cancanta gare ka, wal afdal, abu ne falala gare ka, shine kai ahwa, ka kau da kai, ka yafe. Kamar da Allah yake cewa wajen za ku sayyi'atin sayyi'atun mithluha faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Ka ji abin da Allah yake cewa, innahu la yuhibbu zalimin, cikin suratul Shura ko Allah ya ce wajen za ku sayyi'atin sayyi'atun mithluha, sakamakon duk wani mummunan aiki shine a yi mummuna irinsa. An zage ka, sakamakon shi shine kai ma kai zagi. Ya yi mummuna, kai ma kai mummuna, kun yi ɗaya da ɗaya kenan. Sai Allah ya ce amma faman afa wa asla, wanda duk ya kau da kai, ya kawo abu mai kyau a wajen wannan, fa ajruhu ala Allah, ladan ahuwarsa da kawo magana ko aiki mai kyau a wajen, to yana wurin Allah. Allah zai ba shi ladan, Allah ne zai ba shi ladansa. Ya ce innahu, domin shi Allah, la yuhibbu zalimin, baya san azalimai. Kuma akwai tendensin ka zo ramawa kai zalunci. Wane ne wanda aka zage shi kafa ɗaya, shi ma ya mayar kafa ɗaya shi? Wane ne? Cewa mutane suke gaban kayan kara zan maka da yaci. To wannan abin da kai, Allah baya son masu irin wannan aikin domin zalunci. Ina fata muna gane. A cikin wani hadisi na Imam Ahmad ibn Hanbal, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Uqba ibn Amir, ya Uqba ibn Amir, Annabi ya ce mishi silman qataka, ya kai Uqba, ka sada zumuncin dan uwanka da ya yanke maka, wa a'ti man haramaka, wanda yake baka san da baka da shi, in ka samu ka bashi. Sai ya ce wa a'fu amman zalamaka, sannan ka yafe ma wanda ya cuci ka, kar ka biye mai ka ce sai ka rama. Aisha ɗin da muka yi labarin ta yanzu, radiyallahu anha, take ba da labari kamar yadda ke cikin Sunan Abi Dawud, ta ce surikat milhafatul li, an taɓa sace mini milhafa. Milhafa a zamanance ko kamar mu ce turmin atamfa, wato kyalle wanda ya isa a yi riga da zani da sauransu. Ta ajiye haka kawai sai aka sace. Ta ce faja'altu ad'u ala man saraka, sai na dosa addu'a tsinuwa, ya Allah, wanda ya saci zanina, Allah ka tsine mishi albarka, ya Allah kakka bari ya gama da duniya lafiya, ya Allah in ya shiga kabarin shi, Allah ka cika mai kabarin shi da kunamu, ya Allah kuɗin da ya sayar, Allah kakka sa ya more su. Ba ka muke wannan addu'a ba? Ta dinga baka addu'a. Sai annabi ya ce ya isa, ya isa Aisha. Ya ce la tusakhibi alaihi, kar ki kwashe zanubin nashi, kar a je lahira fa ya zama ya biyo ki ciko. Mutum ya maka sata, kai kuma kai tsinuwa kwando guda, a je lahira zunubin da ya na sata bai kai zunubin da kai na tsinuwa ba, kaga ciko ya biyo gette. Shi na bai ce mata la tusakhibi, la tusabbihi anhu, kar fa ki je ciko ya biyo gette, ki daina zagin na haka. To wannan bai da wani ya maka sata, ko ya maka 419, ko ya maka yahu irin da ake yin yahu yahu ɗin nan yanzu, ko ya sace maka mashin ko waya ko wane ne, in kai wancan addu'a ta Allah ya sannan ta isa. Kada ka zo kai ta tsinuwa, ka gayyato mutane ma a ta tsinewa, wani ma ya je saka a Facebook, jama'a an sace min mashin, ku taya ni tsinuwa, a yi ta comment ana tsinuwa, a guna ana tsinuwa. To wannan ga wasa sai ciko ya biyo gete. Ina fata muna gane jama'a. Da haka ba daidai ba ne. Allah ya kyauta. Shi yasa za mu ga cewa akwai kuma wuraren da shari'a ta haramta zagi ga baki ɗaya. Shari'a ta haramta zagi ko aibatawa ko cin mutunci a inda baka da haƙƙin yin haka. Wato wanda ya zama ka zagi mutum ne kawai saboda hasada, ko ka zage shi ne kawai saboda zalunci, ko saboda gaba, ko saboda kayi fushi, ko kana jin haushinsa, ko kana so ka mai isgili. Kawai mutum ne ya wuce da motarsa kyakkyawa, kai kuma kana ganin dan me Allah zai bashi wannan motar ce, ƙaryar banza, barayi kawai. Wannan yanzu zalunci ne, hasada ce. Da kai ma sai ka nemi falala a wurin Allah. Ai kuɗin ma na yankan kai ne, ai kuɗin ma na sata ne. Kaga wannan zalunci ne kake. Ko kuma izgili irin wanda ake wa malamai, irin wanda ake wa shugabanni, irin wanda ake wa sarakuna, ana musu izgili, ana so a mai da su abin dariya. Wannan shi ma zalunci ne, an hana. Ko kuma ya zama kawai ƙiyayya ce tsabaragenta. To duk wannan yana daga cikin abin da suke cewa saqatul lisan allati ta'kulu hasanati Abin da ne wato sakin baki ne wanda yake cinye ladadaki. Kana so ka ga haka, sai ka hadisin da ke cikin Sahih Muslim da ake wa lakabi da hadisul muflis, da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sahabbai: "Atadaruna manil muflis? Kun san wane ne wanda asirin shi ya tonu?" Suka ce: "Allahu wa rasuluhu, Allah da manzo suka sani." Da sun ce ganin su muflisi shine wanda zai waye gari bayi da cin yobe da na gobe, bayi da kama sai. Annabi ce ba shi ba ne muflis. Ce shine wanda zuwa ranar alkiyama yayi sallah, yayi azumi, yayi sadaka, yayi karatu alqur'ani, yayi zakka, yayi ayyukan alkhairi ga sunan tari guda. Sai annabi ya ce kuma: "Walakin nahu qad zalama hadha wa akala mala hadha wa shatama hadha wa daraba hadha." Haka annabi ya ce, amma ya zalunci wani, ya ci mutuncin wani, ya zagi wani, ya aibata wani, ya ci dukiyar wani. Ya ce fa yu'khadhu min hasanatihi wa yuqa hadha, wa yu'khadhu min hasanatihi wa yuqa hadha. Sai a dinga ɗiban ladan shi a bawa ne, a ɗiba a bawa ne, har lada ya ƙare, har a sake ɗebo zunubansu a dinga jibga mashi. Mutum ya wayi gari a ranar alkiyama da tarin lada mai yawa, amma kafin a tashi alkiyama sai dai tarin zunubi. Annabi ya ce wannan shine al-muflis. Zaka da masu kiyaye. Daga cikin hadisan da suka zo don tsoratarwa da jan kunnen mu game da zagi da aibata mutane, akwai wani hadisi shi ma da ke cikin Sahih Muslim da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun." Yace zagin musulmi aiki ne na fasikanci, ya kasa kuma aiki ne na kafirci. A wata riwaya ta Imam Tirmidhi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Laysa al-mu'minu bil ta'an wala al-la'an wala al-fahish wala al-badhi." Mumini wanda yake da cikar imani shine amanar al-mu'min, wato siffa ce ta kamala. Ce to baka samun shi ya zama ba'an, shine mai yawan aibata mutane wanda kowa bai iya ba sai shi. Duk abin da aka yi baya yawa, shine al-ba'an, ya soki wani, ya soki wani, duk wanda suka yi hulɗa da shi sai ya soke shi. Wala la'an, al-la'an ana ya da ɗayan ma'ana biyu, ko dai zama al-la'an bi ma'anar mubalaga, wato ba mai yawaita zagi, ana iya samun shi da zagi ɗaya biyu na ɗan adanci, ko kuma ya zama an sallabe ma wannan kalma siga ta mubalaga ta, domin a larabci ana yana kamar da aka ce: "Wa mallahu bi dhallamin lil abid, wa ma rabbuka bi dhallamin." Ai kaga ba ana nufin Allah bai zalunci bai yawa ba, amma yana yin kaɗan, bai zalunci duka, amma sai aka ce zalla, mai yawan zalunci. To haka nan ma la'an, mai yawan la'anta, bai nufin yana yin kaɗan din. Wallahu a'lam. Nabi ya ce wal fahish, haka nan mai alfasha wanda ya dinga yin maganganu da ayyukan da kowa ya gani mai mutunci zai ce Allah wadarai. Din mai mutunci ya ga babban mutum da babban riga yana rawa akan titi da sunan biki, ya ga wannan abu Allah wadarai. Wannan shi da albushi da sunan birthday ko New Year ko ya yi aure ko shi ta yi aure, yana ta tika rawa ana kiɗa, wannan kaga alfasha ne. Walal bazi, da kuma mai sakin baki. Mumini baya zama wanda bai tauna me zai faɗa, kuma ya ga dama kawai dinga magana gatse gatse gatse, babu lissafi. Allah ka tsare. To wanda ya wuce waɗannan kuma wajen aiki shine zagin wani abu wanda specifically shari'a ta hana a zage shi, kamar zagin Allah, zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zagin Alqur'ani, zagin sahabbai, zagin zakara. Hadisi ya zo, annabi ya ce ka ku dinga tsine wa zakara in ya cara, dan kana goro ta shi ka da bacci ka ce Allah ya tsine wa zakara nan, annabi ya yana cikin Sunan Tirmidhi. Haka nan zagin iska, haka zagin zamani, la ta subu dara ko haka nan zagin mutanen kirki kamar malamai da waliyai da mutanen kansu masu nagarta. Haka nan zagin mata muminai, almu'minatul ghafilat, wanda ba wata ba ta sanin yadda ake zina ba, amma ga za ta ƙaryar banza, munafuka, kullum da niqabi, munafuka ce. Wannan ma an hana, specifically an hana wannan. Sannan zagin shugabanni, shari'a ta hana, cewa kai musu addu'a Allah ya shirye su. Haka nan kuma da abubuwa ire-iren waɗannan wasu namanta suna nan da yawa a cikin hadisai da aka zo da suka zo ƙarara akan hana zagin wasu abubuwa specifically. To wannan abun da aka hana zagi, da zaran ka zage su, to yanzu kana ƙin bin umarnin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kaga kai fasikanci kenan. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi nashi, mutum ne ma yana kan abun hawansa, sai abun hawan yana tutsu, Sai ya ce Allah ya tsine wannan dabba. Sai Annabi ya ce a fitar da ita daga cikin tawagar, la tusahibna naqatun mal'una. Ya ce dabba tsinanniya ba ta shiga cikin mu ba. To balantana kuma mutum zai zo uwa ta dinga tsine wa 'ya'yanta, tana wa kanta mugun fata ne ba. Domin in tsinuwar ta kama su ta tafi kowa asara. Ba za su yi mata biyayya ba, ba za su girmama ta ba, in ta mutu ba za su mata addu'a ba, kaga asara ta ce. Haka mu da muka shahara yanzu mutane da zagin shugabanni suka lalace, mu muke jin jiki ba su ba. Da haka bai da amfani mu dinga zagin su. Da kuma zagin malamai, ba dama malami yayi wani abu wanda ba haka muke so ba, shikenan abu na ana zagin shi. A yi ta tsine mai albarka, a yi ta cin mutuncin shi, da ba wani daga cikin alamun taɓewa a cikin al'umma ce babu wani wanda ya saura mai mutunci wanda bai fi ƙarfin zagi ba. Allah Ubangiji ka tsare mu, Allah ka gafarta mana, Allah ka sa mu iya kiyaye harsunan mu. Wato harshe da kake ganin shi, kamar da Annabi ya faɗa, mutane da dama shi zai kifa fuskokinsu a wuta. Allah ka tsare mu. Sai Allah ya ce mene? Lokaci yayi? To. Lokaci ya kure, insha Allah za mu saurara nan, sai Allah ya kai mu darasi na gaba, sai mu tashi waje a rajulun min aqsal Madina, aya ta 21 kenan ko. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأبصارنا وأسماعنا ما أبقيتنا، واجعل الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا. وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله.
مبارك فخرا حصول الختام، بعيد اجتهاد لدار السلام. مبارك حتما وصغناها شعرا، مبارك سعدا بكل ابتسام، مبارك فخرا.